Masu sauraro, barkamu da warhaka. Musa Tijjani Ahmad ne ke farin cikin kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na Deutsche Welle. Bayan an sha labaran duniya, a jerin rahotannin da muka muku tanadi za ku ji cewa an fara aiwatar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a hukumance. Koya masana ke kallon fara aiwatar da wannan shiri?
In ka koma tarihi za ka ga akwai irin waɗannan abubuwan yarjejeniyar zaman lafiya da shauransu, tun daga kan irin su Oslo Accord, su Camp David da shauransu, duk har aka sako zuwa ƙasa. Za ka ga abu ne wanda yake faruwa ba wai an yi shi ba ne saboda ana so za a yi. Kowanne za ka ga in an yi shi akwai wata pressure ko kuma matsi.
Za a ji ƙarin bayani har ma da batun musayar fursunoni tsakanin ɓangarorin biyu da wannan batu ke zama jigon shirin. A Najeriya, mahukuntan ƙasar sun ce ba su da zaɓi illa mai da hankali na samun kuɗin shiga daga ƙwararrun likitocin ƙasar da ke ƙaura zuwa ƙasashen ƙetare. A Najeriya dai, kotun ɗaukar ƙara a ƙasar na ci gaba da yankar ƙauna ga muradun 'yan siyasar ƙasar, inda jihar Kaduna ta tabbatar da nasarar jam'iyya mai mulki ta APC. Amma kafin sannan, ga Abdulrahman Hassan ɗauke da labaran duniya.
DW Labarun duniya.
An ba da rahoton cewa majiyoyin Falasɗinawa da na Isra'ila sun tabbatar da cewa Hamas ta saki wasu 'yan Isra'ila. Za a saki tsohon zakaran tseren nakasassu na Afirka ta Kudu Oscar Pistorius daga gidan yari a farkon watan Janairu. Annobar zazzaɓin dange ta kashe mutane sama da 300 a Burkina Faso tsakanin tsakiyar watan Oktoba zuwa tsakiyar wannan wata. An ba da rahoton cewa majiyoyin Falasɗinawa da na Isra'ila sun tabbatar da cewa Hamas ta saki wasu 'yan Isra'ila 13 na farko da 'yan ƙasar Thailand 12 da aka yi garkuwa da su a ranar 7 ga watan Oktoba, tare da halartar ƙungiyar agaji ta Red Cross. Majiyoyin biyu na kusa da ƙungiyar Hamas sun sanar da cewa a miƙa waɗannan mutane da aka yi garkuwa da su, mata da ƙanƙanan yara, ga ƙungiyar agaji ta ICRC a yankin Zirin Gaza kafin su tsallaka zuwa ƙasar Masar. A lokaci guda kuma, a gefen yarjejeniyar, an saki 'yan Thailand guda 12 da Hamas ta yi garkuwa da su, wanda Firaministan na Thailand ya tabbatar da haka. Ƙungiyar Hamas za ta sako 'yan Isra'ila 50 daga cikin 240 da take yin garkuwa da su, yayin da ita kuma Isra'ilan za ta sako fursunonin Falasɗinawa 150 a tsawon kwanaki 4 na tsagaita buɗe wutan. Za a saki tsohon zakaran tseren nakasassun nan na Afirka ta Kudu Oscar Pistorius daga gidan yari a farkon watan Janairu, bayan da ya samu afuwa shekaru 10 bayan kisan budurwarsa Reeva Steenkamp a wani lamari da ya ɗauki hankalin duniya. Ma'aikatar kula da ayyukan gyaran hali ta tabbatar da sakin Oscar Pistorius a ranar 5 ga watan Janairu na shekara ta 2024, in ji hukumar gidan yarin a cikin wata sanarwa da ta bayyana. Hukumar ta ƙara da cewar tsohon ɗan wasan zai sami 'yanci amma bisa kulawa da shi, kuma ya zama dole ya tsaya a wani yankin na babban birnin, wato Pretoria, domin yin la'akari da yadda ya canza halayensa, wanda za a riƙa bibiyarsa har ya zuwa 5 ga watan Disamba na shekara ta 2029. Annobar zazzaɓin dange, cutar da sauro ke yadawa, ta kashe mutane 356 a Burkina Faso tsakanin tsakiyar watan Oktoba zuwa tsakiyar watan Nuwamba. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta ce kawo yanzu tun farkon shekara mutane 570 suka mutu da zazzaɓin dange a Burkina Faso. Don ƙoƙarin hana ci gaban cutar, gwamnatin ta ƙaddamar da wani shiri na fesa maganin sauro a garuruwa biyu da abin ya fi shafa, wato Wagadugu da Bobo Dioulasso.
Burkina Faso na fama da zazzaɓin dange tun a shekara ta 1960, amma a farkon shekara ta 2012 aka tabbatar da ɓullar cutar a ƙasar, inda ta kashe mutane 13. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Nan ba da jimawa ba ne ba za a fara allurar rigakafin cutar zazzaɓin cizon sauro a yankunan da ke da hatsarin gaske a nahiyar Afirka. Hukumar da ke kula da aiwatar da shirin na rigakafi Gavi ta ce yanzu haka dubban ɗaruruwan allurar rigakafin na RTSS sun isa a ƙasar Kamaru. Allurar rigakafin na RTSS na zazzaɓin cizon sauro, wanda Hukumar Lafiya ta Duniya OMS ta tabbatar da ingancinsu, wannan shine karo na farko da za a fara amfani da su. Hukumar rigakafin ta Gavi ta ce ƙasashen Burkina Faso da Liberia da Nijar da Saliyo ana sa ran za su samu allurar rigakafin miliyan 1.700 na rigakafin na RTSS a cikin makonni masu zuwa, yayin da wasu sauran ƙasashen Afirka za su samu a cikin watanni masu zuwa. A shekara ta 2021 mutane miliyan 247 suka kamu da cutar zazzaɓin cizon sauro a duniya, yayin da sama da 600,000 suka mutu da cutar, yawanci a ƙasashen kudu da hamada. Ministan muhalli na Brazil ya ce shugaba Lula zai ba da shawarar samar da wani asusu don adana dazuka a yankuna masu zafi a wasu ƙasashe guda 80. A taron sauyin yanayi na COP28 da za a yi a Dubai a haɗaɗɗen Daular Larabawa a mako mai zuwa 30 ga wannan wata. Wannan yunkuri ya ƙunshi hanyar biyan kuɗi a kowane dajin don taimakawa wajen kare gandun dazuka na ƙasashe 80 na yankuna masu zafi. Yanzu haka dai masu rajin kare hakkin bil'adama na cikin fargaba a zanga-zangar da suke shirin gabanin taron a ƙasar da bata cika ba da izinin yin gangami ba, ko da yake a wannan jikon ta ce ta baiwa 'yan fafutukar izinin yin zanga-zanga, sai dai sun ce ba su da tabbaci. To labaran duniya kenan an nan daga nan sashen Hausa na DW.
Wanda Abdulrahman Hassan ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotanninmu na yau za ku ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta ankarar da ɓangaren zartarwar ƙasar kan illar da ke tattare da gaza sabanta dokokin da aka yi tun daga shekara ta 2004. Daga bisani muna tafa da shirin darasin rayuwa da lafiya jari har ma da ra'ayoyin ku masu sauraro. Amma kafin sannan bar mu fara da jigon rahotanninmu. A daidai lokacin da aka fara yin musayar fursunoni tsakanin Hamas da Isra'ila, ana ci gaba da yin kiraye-kirayen da a tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki hudun da ta fara aiki da safiyar yau Juma'a. Tuna dai aka fara musayar fursunonin yankin, wato yaƙin kenan, domin cimma waccan yarjejeniya ta tsagaita buɗe wuta. Wakilinmu na ƙasashen gabas da tsakiya Mahmud Yaya Azare yana da ci gaban wannan rahoto daga birnin Alkahira.
Yadda motocin kula da marasa lafiya na hukumar agaji ta Red Crescent ke tsallaka iyakar Rafa ta Masar kenan daga zirin Gaza, ɗauke da fararen hula 24 da ƙungiyar Hamas ta kwashe makonni 7 tana garkuwa da su bayan wani farmakin da ta kaddamar kan Isra'ila ran 7 ga watan Oktoban da ya gabata, wanda ya kai ga halaka kimanin mutane 1,600. Kamar dai yadda kakakin hukumar ta Red Crescent a Masar, Randa Abdulfattah, ke faɗi, musayan fursunonin na gudana sau da ƙafa ba tare da an fuskanci wata tangarɗa ba.
هذه لحظات ليست كغيرها.
Wannan lokaci ne da ba a saba ganin irinsa a wannan iyakar ba a 'yan kwanakin nan. Komi a yanzu na gudana cikin lumana ba tare da wani hargitsi ba. Waɗanda aka sako waɗanda ke cikin motocinsu na ɗaga yatsu na alamar nasara a yayin da ma'aikatan agajin da ke tarbansu ke musu tafi na ƙarfafa gwiwa. A yanzu haka an sauke su a wajen kula na musamman da aka tanada da ke da matuƙar tsaro. Ana jiran isowar fursunonin Falasɗinawa da Isra'ila ta sanar da cewa suna nan tafa kan hanya, wanda da sun iso idan wakilan Falasɗinawa suka tarbe su, An kammala matakin farko na musayan fursunonin kenan.
والمحتجزين من الطرفين.
Cikin mutane 24 da ƙungiyar ta Hamas ta sako, waɗanda galibinsu mata ne da yara, hadda mutane 11  'yan asalin ƙasar Thailand, waɗanda ƙaddara ta faɗa musu a yayin da ƙungiyar ta Hamas ta kai samamanta kan Isra'ila, ta yi awon gaba da su tare da sauran 'yan Isra'ilan da take ci gaba da yin garkuwa da su. Yarjejeniyar ta tanadi shigar da motoci 100 da ke dakon kayayyakin agaji da man fetur zuwa zirin na Gaza a kullum, lamarin da ma'aikatan agaji suka ce sun yi amannar zai yi matuƙar taimakawa wajen magance matsalolin yunwa da matsalolin da asibitoci a zirin na Gaza ke fuskanta. Dama dai mai shiga tsakani na ƙasar Qatar, Abdulmajid Rida, tun a yayin lokacin da aka rattaba hannu kan yarjejeniyar ya ce duk da an kira yarjejeniyar da tsagaita buɗe wuta, sai dai ko shakka babu dukkanin ƙasashen duniya da suka zira ido suna ganin yadda ake aiwatar da ita na cike da fatan ganin cewa ta rikide ta zama yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta ta dindindin, wacce za ta share fagen tattaunawa don tabbatar da kafuwar ƙasar Falasɗinu. Shi kuwa shugaban Amurka Biden, wanda ya matsa wa Isra'ila lamba ta aminta aka cimma yarjejeniyar, ya ce ko shakka babu wannan yarjejeniyar za ta kawo ƙarshen matsalolin da waɗanda ake garkuwa da su ke fuskanta. Gwamnatin Isra'ila dai ta sha alwashin kammala yakinta kan zirin na Gaza a ƙoƙarin da take na murƙushe ƙungiyar Hamas da kuma ƙoƙarinta na 'yanto sauran mutane 200 da ƙungiyar ta Hamas ke ci gaba da yin garkuwa da su. A yayin da ƙungiyar Hamas a nata ɓangaren, wacce Isra'ila da Amurka da sauran ƙasashen yammacin duniya ke siffanta ta da ƙungiyar 'yan ta'adda, ta ce yarjejeniyar za ta baiwa Falasɗinawa lokaci don farfadowa. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To tuni dai Qatar ta ce 'yan ƙasashen Isra'ila da Thailand da kuma ƙasar Philippines na daga cikin waɗanda suka shaƙi iskar 'yanci daga Gaza. Ko ya aiwatar da wannan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta zai kawo ƙarshen zaman doya da manja tsakanin ɓangarorin biyu? Daga nan Bon na tambayi Dr. Nasa'i Muhammad Gwadabe, shugaban sashen koyar da tarihi da diplomasiya na Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano a tarayyar Najeriya, don jin ƙarin bayani.
A gaskiyar magana, wato sai mun kalli asalin farko makasudin shi kansa. Mun san abin da ya faru a ranar 7 ga watan Oktoba na shigar wato Hamas cikin Isra'ila, suka iya wato kamo mutane 'yan Isra'ila wajen sama da mutum 200, kusan 250 zuwa ko da 40. So da farko bayan wannan ya faru, kaga Isra'ila ta wato yi responding, ta shiga Gaza da niyyar dalilai guda biyu. Dalili na farko shine ta kurmushe mayaƙan Hamas. Dalili na biyu kuma shine wato ainihin ta samo a sako wa'anda aka wato ainihin kama. So ta fuskar diplomasiya, kamar yadda ka tambaya, wato abubuwa ne masu rikitarwa guda biyu a nan gudun, saboda shi irin wannan yarjejeniya, in ka koma tarihi zaka ga akwai irin waɗannan abubuwan yarjejeniyar zaman lafiya da shauransu, tun daga kan irin su a Oslo Accord, su Camp David da shauransu, duk har aka sako zuwa ƙasa. Zaka ga abu ne wanda yake faruwa ba wai an yi shi ba ne saboda ana so za a yi. Kowanne zaka ga in an yi shi akwai wata pressure ko kuma matsi da yake samun kowane ɓangare wanda yake tura shi ala dole, ala tilas ya shiga ya wannan yarjejeniyar. Kamar yanzu misali halin da ake ciki yanzu, in ka kula Netanyahu ai zaka ga ya samu kiraye-kiraye daga bangarori da dama na duniya, wanda a ciki har da Amurka.
To wasu na kallon kamar akwai, ko kuma suna da ra'ayin cewa akwai rauni a siyasar duniya, musamman rawar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta taka da kuma sauran ƙasashen Larabawa.
Na'am. Akwai rauni dama ai ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ni ka san akwai ɓangare na siyasar duniya da ake ce musu realist. To ni gaskiya realist ne a ni Majalisar Ɗinkin Duniya ba na ɗaukan ta a matsayin Majalisar Ɗinkin Duniya. So ni gaskiya wannan sulhu abin da nake kallon sa a matsayin sulhu ne gaskiya zan kira shi na wucin gadi. Wanda duk da dai wannan swapping ɗin da za a yi na prisoners ko na hostages da prisoners, za ka ga Isra'ila za su ba da wajen mutum 150 daga ƙarshe na an gama. Su wannan sun ce za a ba da mutum 50, ɓangaren mutum 200 a cikin mutum 200. Su da Isra'ila kaga tana da ta yi wani ƙarin bayani, take cewa idan za a rinka sakin mutum goma goma kullum za ta tabbata kwanaki, tunda kwanakin da aka yarjejeniya shine a karan farko kwana 4 ne ta wuta. Sai take cewa idan Hamas za ta ci gaba da sakin mutane Za kuma ta ci gaba da ƙara faɗi. Wannan kaga ya nuna daga ƙarshen ƙarshe ita Hamas tana position na kamar za a iya cewa tana da upper hand, tunda akwai ragowar mutane wajen kusan 100 ko 90 da in an gama wannan sulhun masu suna hannunta.
To hakan kenan na jaddada kalaman Isra'ila na cewa har yanzu da sauran rina a kaba, don ta ce ba a kammala yaƙin ba kai tsaye.
Gaskiya ne wannan zancen, gaskiya ne haka ne. Wannan yaƙin kusan dai wannan ceasefire ne na wucin gadi, ko da an yi wani zamto su shi Netanyahu ya samu ɗan sassauci daga cikin gida, za a ɗan yaba masa, zai kuma ɗauki hankalin jama'a da su dangin waɗanda aka kashe ga shi yayi wani abu. Su kuma ɓangaren Hamas su kuma zai ba su dama su kuma su sake sabon salo, su regrouping, tunda wannan bama bamai da ake dai su kansu ya hargitsa musu lissafi.
Dr. Nasa'i Muhammad Gwadabe kenan, shugaban sashen koyar da tarihi da diplomasiya na Jami'ar Yusuf Maitama Sule a Kano da ke tarayyar Najeriya. Kuma wannan shine cikamakin jigon rahotanninmu. Inda nan gaba kaɗan za a ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta ankarar da ɓangaren zartarwar ƙasar kan illar da ke tattare da gaza sabunta wato dokokin da aka yi tun shekara ta 2004. Mahukuntan tarayyar Najeriya sun ce suna kallon dama ta tara kuɗaɗe na waje daga ƙaurar likitocin ƙasar zuwa ƙetare. Ɗaruruwan likitoci ne dai ke ƙaura suna barin tarayyar Najeriya a duk shekara sakamakon rashin ingantaccen albashi ko kuma matsalar yajin aiki. Daga Abuja, Ubale Musa na da ƙarin bayani.
Ɗaruruwan likitoci ne dai ke ƙaura suna barin tarayyar Najeriya a shekara sakamakon rashin ingantaccen albashi ko kuma matsalar kayan aiki. Likitocin da malagon ma'aikatan lafiya a tarayyar Najeriya 13,600 ne dai ana ga misali ƙasar Birtaniya ta bai izinin aiki a ƙasar a shekarar ta shuɗe, ko bayan wasu dubban da ke ƙasashen Daular Laraba da ma Saudiya. To sai dai kuma mahukuntan tarayyar Najeriya sun ce suna shirin mai da kai zuwa likitocin a cikin neman ƙarin kuɗin shiga ƙasashe na waje. Majalisar Tattalin Arzikin Tarayyar Najeriya dai ta ce za ta kaddamar da wani sabon shiri da a ƙarƙashin sa ƙasar za ta horar da ƙarin likitoci da ungozoma da malagowar ma'aikata na lafiya da rufin tura su ƙasashe na waje a cikin neman kuɗin shigar mai tsada. A faɗar Bala Abdulkadir Muhammad da ke zaman gwamnan Bauchi kuma ɗaya cikin 'yan majalisar da ta korafin karanci na kuɗi.
Za a horar da likitoci da ungozoma da kuma wato nas-nas da yawa, inda zai kasance kuma za a yarjejeniya da ƙasashe irin su Ingila da Saudi Arabia, wanda za mu san wanda suka tafi kuma kuɗin da su dinga ba mu ma kuɗi muna training, don mun ji daɗi cewa ma har ilimin mu, kwakwalwar mutanen Najeriya shi aka fi buƙata a ƙasar waje. To kada mu yi wasa da shi. Yawanci wayansu ƙasashe irin su India, wato kuɗi na ilimi, wato arziki na ilimi na ƙwaƙwalwa suke amfani da shi, ba su da man fetur, ba su ko noma.
Kuma ya zuwa ina ƙasar take shirin ta kai a cikin sabon tsarin da yi? Ya zuwa yanzu gudunmawar 'yan ƙasar da ke waje na zaman ta kan gaba a cikin kuɗin wajen da ke zuwa tarayyar Najeriya. A shekara ta 2021 daga misali dala Amurka miliyan 20,000 ne dai suka shigo zuwa tarayyar Najeriya daga 'yan ƙasar da ke ƙasashe na waje. Adadin kuma da ƙwararru ke faɗi yana iya kawo miliyan 26,000 nan da shekaru 2 da ke tafi. Adadin har ila yau ke neman haura gudunmawar man fetur a cikin tarayyar Najeriya, ƙasar da ke kallon rushewar darajar naira yanzu. Atiku Bagudu na zama ministan kasafin kuɗin ƙasar, kuma ya ce sabuwar dabara na shirin ta taimaka tattalin arzikin tarayyar Najeriya ta babbar hanya.
Duk ƙasashe da suka samu wadatuwa ba ga abu guda suka dogara ba. Akwai abin da gwamnati ke iya yi, akwai abin da 'yan kasuwa ke iya yi. Wurare da yawa da mutanen mu aiki su ke tashi su je neman lafiya, za ka ga ko asibitocin ba na gwamnati ba ne. Allah ya sa ma ana son mutanenka wani nasara ce. Don haka babu daɗi a ce ƙwararren ma'aikacinka ya bari ƙasa ya tafi wata ƙasa, amma kuma in aka dube shi da cewa to mu ma mu ƙara ma amfani da wannan dama, yaranmu da ke son ma yawon duniya ɗin a ƙara koyar da su domin su shiga duniya, su taimaki duniya kuma su taimake mu.
Taimako ga duniya ko kuma rushe tsarin da lafiya. Yanzu dai Najeriya na takama da likitoci 24,000 ko kuma kaso 10 cikin 100 na buƙata ta yin ƙasar. To sai da kuma sabuwar dabara a tunanin Dr. Ado Muhammad ke zama ƙwararren likita na iya kawo sauyi har a cikin batun na lafiya a tarayyar Najeriya.
Kasashe za ga cewa watan ma'aikata da ke waje kamar IT, kamar likitoci, kamar engineers suna contributing to development in economy. Saka nan mu ma likitocinmu da kuma ma'aikata da ke barin kasan suna zuwa ƙasashen duniya suna aiki, za ga cewa su ma suna kawo huge revenue.
Tun daga yancin kai dai Najeriya ta samu likitoci kusan 100,000.
Adadin kuma da 1 bisa hudunsa ne kacal ke aikin samar da lafiya a tarayyar Najeriya a halin yanzu. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To nan kuwa Majalisar Dattawan Najeriya ta jawo hankali akan illar da ke tattare da gaza sabunta dokokin da aka yi tun shekara ta 2004 a ƙasar, saboda galibin dokokin tasirinsu ya wuce, abinda ya sanya buƙatar fara wannan aiki a halin yanzu. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da ƙarin bayani.
Majalisar Dattawan Najeriya ta ɗago wannan batu ne ganin halin da ake ciki akan dokokin da aka daɗe da samar da su ba tare da tattara su wuri guda ba, balle a maganan sabunta su, inda wasu daga cikin irin waɗannan dokoki suka yi shekaru 19 da samarwa. Domin ko a bisa tsarin mulkin Najeriya wajibi ne a yi bibiya da sabunta dokokin da aka yi a ƙarshen kowace gwamnati. To amma me yasa su kansu 'yan majalisar sai a yanzu ne suka ɗago wannan batu? Sanata Kaka Shehu Lawan ɗan majalisar dattawan Najeriya ne da ya gabatar da wannan ƙuduri har aka fara magana a kansa.
Al'amuran yau da gobe sun sa muka manta da ɓangaren doka. Lokacin da aka yi wa dokan ƙasa garan bawul shine 2004, yau shekara 19 kenan. Ko yaron da aka haifi shi a 2004 yanzu ina tabbata yana jami'a. To aka ce doka tukuna ba sake yi masa garan bawul ba ko aka yi masa gyaran fuska har ya kai shekara 19, akwai matsala.
Ko da yake 'yan majalisar na ganin sun yi ta maza wajen ɗago wannan batu na tattarawa da ma bibiyar dokokin da aka daɗe da samar da su a tarayyar Najeriya. Lamarin ya kai matakan da dokokin sun kasance a warwatse saboda rashin tattara su wuri guda. Dr. Faruk Bibi Faruk masanin kimiyyar siyasa ne da ke jami'ar Abuja.
To hakika wannan sakaci ne ga wato ayyukan gwamnati wanda kuma ya shafi majalisa da kuma wato hukumar wato zartarwa, musamman ofis ɗin babban mai shari'ar gwamnati, wato Attorney General na ƙasa gaba ɗaya. Majalisa tana da wani babban matsala wacce wato wannan kuma matsala ita ce koyaushe aka kawo aka yi zaɓe ana watsar da kusan kashi 70 ko fiye da haka na 'yan majalisar da suke nan. To sai sababbi su zo, sababbin nan sun zo sai su fara sabuwar tafiya.
To sai dai ga barista Mai Nasarar Umar na bayyana mahimmancin wannan aiki da a yanzu aka ɗago shi a majalisar.
A ƙarƙashin wannan ne za a iya a tantance idan akwai wata doka wadda a baya an taɓa yin ta, to ba zai yiwu a zo a ƙara yin ta ba, don da an yi nan wani zai iya cewa a'a, ai a kundi kaza na dokoki na shekara kaza da aka yi, a cikinsu akwai doka irin wannan da aka yi.
Ko da yake ana nuna 'yar yatsa akan 'yan majalisar akan jinkirin da aka samu, inda mafi yawan lokuta ake ganin sun mai da hankali ne akan dokokin da za su amfane su kai tsaye. Amma ga Honorable Abubakar Hassan Fulata, ɗan majalisar wakilan Najeriya, ya ce akwai buƙatar fahimtar yadda lamarin yake.
Ba ɗan majalisa ne kawai yake da haƙƙin kawo shawara a canza doka ba, duk ɗan ƙasa ma yana da iko ya kawo shawara akan canza wannan dokar da ake ganin bata da amfani.
Majalisar Dattawan dai ta umarci ministan shari'a na Najeriya da ya fara aikin tattara waɗannan dokoki da aka samar tun daga shekara ta 2004, wato shekaru 19 da suka gabata kenan. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To madalla. Kotun ɗaukaka ƙara da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ta tabbatarwa da Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ƙarƙashin jam'iyyar APC kujerarsa. Lamarin da ya sanya jam'iyyar PDP sukar hukuncin da kotun ta zartar. Wakilinmu da ke Kaduna, Ibrahima Yakubu, ya ji ra'ayoyin al'ummar jihar Kaduna, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
To duk da cewa dai an barbaza jami'an tsaro cikin kwarar Kaduna domin dai zama cikin shirin kota kwana sakamakon makomar da hukuncin kotun za ta zartar. A ɗazu-ɗazun nan ne kotun ɗaukar ƙara mai zama a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ta tabbatar da nasarar gwamna Uba Sani a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar bayan sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafe da wasu hujjojin da aka gabatar mata, lamarin da ya janyo martani daga al'umman jihar Kaduna.
Eto abin da kotu ta yi, dole mu ce kotu ta yi daidai, tunda dai hukunci ne kuma an yi wannan hukuncin kuma lauyoyi sun zauna a kai, kuma ƙarshe kotu ta tabbatar da nasara ga shi mai girma gwamna Malam Uba Sani.
A halin gaskiya mu mun ɗauka cewa kotuna su ne ƙarshen taimakawa al'umma. Jama'a su zaɓe, su zaɓi abin da suke so, amma kuma a kasa ba su. Mu a wajenmu gaskiya akwai gyara a judiciary.
Ai kotu ba ta laifi ni wuri na shari'a gaskiya ce, ta yi shari'a kuma take da ilimin shari'a, ta da hukunci bisa ga hujjojin da aka gabatar mata.
Duk da wannan hukuncin da kotun ta yanke dai, a nan Kaduna dai harkokin kasuwanci da zirga-zirgar al'umma na ci gaba da wakana cikin kwanciyar hankali da lumana. Alhaji Abdulkadir Bello Esquire, wani mai goyon bayan jam'iyyar APC, na daga cikin waɗanda ke ganin cewa abin da kotun ta yi yayi daidai.
Mun sani dama abin da jama'an jihar Kaduna suka zaɓa kenan, domin gonan nan kuwa ya sani haziƙin gona ne, kuma yana da ƙoƙari ga son riƙe jama'a. Kafin shekara ɗaya ɗin nan ka duba za ka tabbatar da cewa yana da direction for Kaduna State.
Shi ko dai Honorable Danjuma Sarki da ke zama na babban jigo a ƙarƙashin jam'iyyar PDP bayyana waye da cewa ba su ji daɗin wannan hukuncin da kotun ta yanke ba.
Ji daɗi ba ko muna ƙalubalantar wannan shari'a dai nuna cewa har yanzu wasu alƙalai a Najeriya da kuma wannan gwamnati APC ba su da niyyar su ga cewa sun faɗaɗa demokradiyya a Najeriya. In ka tsaya ka duba, in ka saurari ƙarar yanda shari'ar yanda aka yi ta, ka san kawai wannan ka san cewa kawai dai sun yi abin da suka ga dama ne dan me dan su ci gaba da kuntatawa jama'a. Ya za a ce an zauna an yi zaɓe an gama, sai a ce wai mutane uku ne za su zo su zauna, kuma kowa ya san wannan hukuncin bai bi ka'ida ba, bai kuma nuna asalin wanda jama'a suka zaɓa a akwatin zaɓe.
To menene mataki na gaba?
Da mataki na gaba shine za mu zauna mu duba ta shari'ar da kanta, hukuncin da aka yanke, mu duba duk abubuwan da suka faɗa. In daga nan 'yan takararmu na gwamna Rahimar Isa Ashiru da jam'iyya za ta zauna sai ta faɗi mataki na gaba.
Hatta dai ƙungiyoyin 'yanci rani daga jihohin arewacin Najeriya da suka zo Kaduna irin su Muhammad Sani sun buƙaci ganin an samu zaman lafiya.
To a matsayinmu na baki mazauna Kaduna, wannan hukunci idan dai shine zai kawo zama lafiya, saboda mu abin da muke fata, mu da muka zo nan nema, muka zo cirani a Kaduna, muna so ya zamanto cewa Kaduna muka ta zauna cikin kwanciyar hankali da kuma karuwar arziki.
Fatar al'umman jihar Kaduna dai a nan ita ce na ganin an samar da tsaro da kwanciyar hankalin al'umma domin faɗaɗa hanyoyin ci gaban ƙasa da al'umma gabaki ɗaya. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To madalla, a wasannin Bundesliga na Jamus kuwa a gobe Asabar ne za a barje gumi tsakanin Union Berlin da Augsburg. Zainab Muhammad Abubakar na da ci gaban labarin wasanni.
A wannan Juma'ar ce tsohon dan wasan masu buƙata ta musamman na ƙasar Afirka ta Kudu Oscar Pistorius ya samu afuwa bayan da aka ɗaure shi shekaru 9 da suka gabata bisa laifin kashe budurwarsa Reeva Steenkamp, kuma za a sake shi ne a ranar 5 ga watan Janairun shekara mai kamawa kamar yadda hukumomi suka shaida. An kama Pistorius tare da tuhumarsa da laifin kisan kai bayan harba bindiga har sau huɗu ta ƙofar banɗakin gidansa na Pretoria inda budurwar tasa take kulle a ciki a ranar 14 ga watan Fabrairun shekarar 2013. Bayan gudanar da bincike, an tabbatar da laifin kisan kai ba da gangan ba a kansa a watan Satumban shekarar 2014 tare da wanke shi daga ainihin laifin kisan gilla. Ya fara zaman kaso na shekaru 5 a watan Oktoba, amma bayan shekara guda aka mayar da shi ɗaurin talala. Daga bisani kotun kolin ɗaukaka ƙara ta Afirka ta Kudun a watan Disamban shekarar 2015 ta soke hukuncin da aka yanke masa a baya tare da samun Pistorius da laifin kisan kai, inda aka iza ƙeyarsa zuwa gidan yari na tsawon shekaru 6 a watan Yulin shekara ta 2016, wanda bai kai rabin wa'adin mafi karanci na shekaru 15 da masu gabatar da ƙara ke nema ba. An saita wasan tseren motoci na Formula 1 don canza tsarinsa na gudu a shekarar 2024 bayan samun goyon bayan yin hakan daga kungiyoyi da masu ruwa da tsaki a harkar don sauƙaƙe wasanni na ƙarshen mako. Hukumar ta FIA ta ce, kwamitinsa na ba da shawarwari kan wasanni zai gabatar da jadawali na ƙarshe ga hukumar Formula 1 ɗin a watan Janairu. Sanarwar ta ƙara da cewar hukumar ta FIA ta ba da goyon bayanta don sabunta tsarin tseren motocin a shekara ta 2024 don gudanar da wasanni na ƙarshen mako. Tsarin ya ƙunshi buga kalandar da ta ƙunshi abubuwa da za su gudana a yayin tseren na shekara ta 2024 cikin makonni masu zuwa. Shida daga cikin wasanni 22 na bana an yi su ne a ƙarshen mako, ciki har da gasar Qatar na Grand Prix wanda Max Verstappen na kamfanin rukunin Red Bull ya lashe gasar cin kofin duniya karo na uku a ranar Asabar. An gayyaci 'yar wasar baya ta Manchester United Millie Turner domin ta mai gurbin kyaftin ɗin ƙungiyar Millie Bright a tawagar 'yan wasan ƙwallon mata ta Ingila a wasan da za su buga da Netherlands da kuma Scotland.
Bright, wadda ta buga wasanni 77 a tarihinta kuma ta jagoranci ƙungiyar Lionesses zuwa mataki na biyu a gasar cin kofin duniya ta bana, za ta ci gaba da zama a Chelsea domin jinyar raunin da ta samu a gwiwarta. Ingila ce ta uku a rukunin A1 kuma za ta kara da Netherlands a ranar 1 ga watan Disamba a wasan da sai ta yi nasara idan har tana son samun damar lashe rukunin da kuma tsallakewa zuwa wasan ƙarshe na baɗi. A nan Jamus kuwa, a ci gaba da kawo muku wasannin Bundesliga, a gobe Asabar muna ɗauke da sabon wasa tsakanin Union Berlin da Augsburg, inda Suleiman Babayo da Muhammad Tijjani Hassan za su kasance da ku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da misalin ƙarfe 2 da minti 25 na rana agogon Najeriya da Nijar kamar da Chadi. Wato ƙarfe 1 da minti 25 kenan agogon Ghana, domin kawo muku sharhin wasan mako na kakar gasar Bundesliga ta bana.
To madalla, yadda ta kaya kenan a fagen labarin wasanni. Yanzu kuma sai jerin shirye-shiryen inda kai tsaye za mu fara da shirin da ke ankarar da mutane kan gani gawa ne da kuma sanya ɗan bakan.